Magaji Ibrahim Mijin Yawa, wanda aka fi sani da Alhaji Badamasi a shirin Gidan Badamasi. Allah sarki duniya. Tsufa. Wato dai akwai abin da kuɗi ba zai iya saya ma ba. Ina ma da an rage mun shekaru na na dawo daidai yarinyar nan. Yanzu fa lokacin da nake Ivory Coast muna tseren dawaki, a daidai wannan lokacin shekaruna daidai da yarinyar nan. Yanzu ko a sa'o'inta, wanda dai zai samu yarinyar nan ya aura sai ya jajirce. Yanzu zai sai dai kuɗi na ya saya mu. Kai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji.
Me wannan?
Alhaji, wani yaro ne tun ran nan ya kawo mini, ya ce wani ne ya bashi a waje, ya ce a kawo min. Ni kuma ban san shi ba, shine na aje, ban san ma ko me ba, shine yau sai na gani ina buɗewa na ga kuɗi ne, shine na kawo maka. Ni dai ban yarda da su ba.
To me yasa baki yarda da su?
Alhaji, kana ganin kuɗin nan, ko dai aljanu ne suke so su yawo da hankalina, ko kuma na 'yan yankan kai ne, ko kuma in taɓa in zama tsuntsu a sace ni.
Ke, ya isa, ba na son kame kame. Kuɗi zan ajiye su a wajena. Kuma in tabbatar miki da cewa ko ma wane ne ya aiko miki da wannan kuɗin zai biyo kuɗin abinsa. Ke Sabura.
Na?
Daga yau kar ki sake shigowa falon nan ba tare da kin kwankwasa ƙofar nan ba. Kina gida?
To.
Sauran kuma idan kin fita waje ki je ki yaɗa ni cewa kin kawo min kuɗi ajiya. Na farko dai kamar buɗi ne, saboda na farko shi ya fito da mu baki ɗaya. Sai ya kasance kuma da aka zo na biyun sai muka ga mun ɗan kamar mun samu matakala ne muka sake ɗanawa. To gashi mun ɗana na uku. Yanda zan kwatanta kenan. Saboda ko abin ci gaba yake ta yi. In an ga na farko za a ga cewan abin nishaɗin kamar nan ta ƙare. To kuma sai in aka je na biyu sai a ga ai ba nan ya tsaya ba. Baba Sarmai.
Na'am.
Kai kuma kuɗin da na baki naira 11,000. Na san zai ishe ki.
Aya 11,000 zai ishe ta.
Kai, da kai nake magana.
10,000.
Ya isa. Tunda an bani kai da kai. Ya isa.
Kenan ya isa din.
Baba, 11,000.
To nawa kike so in bata? Miliyan?
Da ka ƙara mata wani abu. Ka fa ce mahaifiyarka ne.
Eh ba, amma ba ita ta haife ni ba. Ita ta haife ni?
Taska.
Na?
Dan jira dan Allah. Bari in ƙara wa inna wani abu.
To kin ji ya albarka ko?
Na gode.
Kin ji?
Na gode.
Shi ba zai ƙara ba wallahi.
To shikenan, ka tawo ka tura ni.
In kai ka ina kuma, Alhaji?
A'a, ka zo ka tura ni mana.
To kai ka tsaya a ranar mana, ba sai in je karɓo da ba.
Na sai ka zo ka tura ni ka kai ni ciki.
Ina zuwa. Za a ƙara miki wani abu.
Baba Sarmai. Yawa, yawa, yawa. Duk wani ɗin da na yi da Taska sai ga ya kasance kaman akwai wani danƙo ne tsakaninmu. Tun ba ma idan aka samu Sabura a tsakiyarmu ba, sai ka ga abun ya zama to ga dai iyalin Alhaji Badamasi. To ya fi burge ni.
Kullum sai an faɗa da kai.
A'a, Taska, da wa kuma kake?
Wannan mai gadin na gidan Alhaji Ma'azu mana. Wai kawai da ganin mutane suna zuba kaya za su a fara gini nan gidan Alhaji Sabo. Kawai ya fara faɗa da masu mota.
A'a. To.
Salamu alaikum.
Yauwa, an samu ayaban ko? Kai, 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 kai.
Sana Alhaji.
Yauwa. Wai shin ka zauna a kudu ne?
Kai gani, Alhaji?
Na gane ka iya zaɓen ayaba. Kuma baka zauna a Kalaba ba.
Ha, ni Alhaji ai ban yi zaman kudu ba. Ai ni tunda nake a nan ƙasar ban yi zaman kudu ba. A can dai inda nake na san muna zuwa kudu da Maraɗi, muna zuwa farauta.
Alhaji, na gama girkin, a kawo?
Eh, a kawo, amma ku zauna zan muku nasiha. Yawwa. Kaga ko kai Kai kai. Da na ga wannan ayaba sai ka tuna min da Monica.
To.
Wata yarinya na yar Kalaba kyakkyawa. Yarinyar nan ta iya zaɓen ayaba. In ta tashi kawo mun sai ka gansu ayaban nan kaman ka abin nan. Ni can sai in kyautata zaton cewa ma ayaban Kalaba ta fita Kamaru kyau.
To.
Wallahi kuwa.
Alhaji, wannan tun kana saurayi kenan.
Kwarai kuwa, lokacin ina ganiya ta malam. Monica ta kawo mun ayaba nunannu kamar wannan. Wato Taska.
Ina jin ka Alhaji, ai na ji ka ɗauko zance ne.
Saura kaɗan in auri Monica saboda kirkinta da mutuncinta. Gashi ta iya gasa dodon koɗi.
Dodon koɗi Alhaji, amma saboda Allah cin dodon koɗi Alhaji sai ka ce wani ɗan cana.
Kai. Ai daɗi gare su. Kaga da dodon koɗi da kadangare jangwala gwada, sa'an nan da maciji. In kana ci wallahi za ka ji kamar kana cin kifi.
Kake mana amai anan da Allah. Haba.
Wato son kuɗinta shi ne kaɗai ya hana ni aurenta. Tana da mugun son kuɗi. Shi yasa nake muku gargaɗi, ku daina son kuɗi. Kuma kuna ganin kamar irin wannan tarbiyya da nake yi muku, ai muzanta muku nake yi. Ni ko kirki shirya ku nake yi ta hanyar kirki, ko ba kwa gani?
A haba, muna gani mana Alhaji, muna gani.
Gagata nan muna ganin sa.
Ngo wannan, ka ɗauki ɗaya ka ba ta ɗaya.
Wai me za a yi?
Na ce ka ɗauki ɗaya ka ba ta ɗaya.
To shikenan, mun gode, Allah ya ƙara arziki.
Mun gode Alhaji, Allah ya ƙara arziki. Taska.
Me?
Ba ni abin da aka ba mu.
Kin gode Allah haɗe gaba ɗaya.
Duka? Allah ya saka maka da alkhairi.
400 kike wannan?
Na gode Na gode Taska.
Da aka zo ana bani labarin cewa Magaji Daure ai yan damfara sun kame shi. Wannan siɗin sai ya ɗan bani dama ina gurin in ga me yake faruwa da shi. Ka san shi amini na ne sosai da sosai. To wannan siɗin kan gaskiya ya ɗan burge ni.
Wannan kwance masa fuskarsa. Kwance masa fuska. Kwance hannun ma.
A kwance hannu?
Eh, har hannun kwanciya ba wasa bane. Ka ji dan ba kwanciya.
Wannan hanyar da kuke bi kun zalunce ni.
Allah sarki, wallahi har ya ban tausayi, don Allah ku ƙyale shi yau.
Ka tausayi me? Me ake masa? Abin da aka masa kamar yadda yan fim suke yi. Me kuma ne fa?
Wallahi ko yara ne, wannan hanyar da kuka bi wallahi ba za ta bulle ba.
Kun ga rashin imani na.
Yanzu kika fara ke?
Wannan abin da kuke so ku yi ba za ku yi nasara ba. Kun cuce ni, me nawa? Ba ni ne Alhaji ba. Kawai abin da nake masa aiki nake masa kawai yake biya na kurin.
Wallahi in baka ba mu haɗin kai ba, na rantse da Allah. Turmi za mu samu mu saka a ciki mu dake ka. Taras! Jajjaga! Taras ne mu da kake ni, muna mu taras ne mu.
Gidan Badamasi fa daban yake. Kowa da kowa burge kowa yake yi. Kai za ka burge wani, wani kuma idan ya ɗauko nashi salon sai kaga kuma shi ma yana burge ka. To dalilin da ya sa kenan kowa star ne na kanshi a gidan Badamasi. Dalilin da kuma ya sa kenan gidan Badamasi ya zama daban, saboda ainihin abin da Turawa suke kira maturity. Kowanne idan ya ɗauko nashi za a ga cewa a nashi salon ya iya. To abin da yake burge ni kenan. To kuma idan kana cewa in zaɓi mutum ɗaya ne, to sai ɗan katsalanda ɗin nan da yake gidan Badamasi. Uwa kuwa in ba Taska ba.
Taska?
Dubi ta ba yadda ta ƙillaro.
Eh, wannan ai da ta yi haka idan irin wannan abun nasu ne da suke na mata.
Wace ce wannan?
Wannan to Falmata kenan.
Falmata.
Eh, Bula Mamadu. Falmata Bula Mamadu.
A waje ta yi karatu. Da ta gama karatunta, Alhaji, yanzu ta dawo tana da kyau kuma ana santa. Tsohon gwamnan garinsu ma ya ce yana santa, ta ce sai ta shawara. To kuma na san kai in ta ji kuɗi, Alhaji, ai an gama.
Ya kayya kayya, sai dai kuma babbar ya ce.
Eh, 'yan Maiduguri ce.
Kai. Hai. Taska. Alita.
Shikenan, ita ma ba rabanta ba ne, ya ɗauki wata. Ai wannan na
Duma duma. Wacan nan kuma ba. Doguwa ta yi kama da sunanta.
Zainura Siraja kenan.
Zainura, Zainura.
A yar gidan Alhaji Siraja, mutumin Sokoto da yake zaune a Cedi.
A.
To yarsa ce ita ma, yarinyar ta tashi da farin jini, matarsa amaryar ita ta haife ta.
Ko?
Yi rububi ake gaya ma, amma na san yanzu duk inda ka je duk samarin nan kaɗa su za ta aure ka, Alhaji.
To a ƙyale ta da tukunna. To wannan fa? Dubul dubul bul. Dul dul. To wannan fa?
Wannan Zahara Zaharaddin kenan, Inda Garba, mutuniyar Naija ce.
Banufiya kenan.
Banufiya ce. Ta gama karatu, yanzu ma likita ce, Alhaji. Tana gama likitancin aka zo sai wani matashi ya fito zai aure ta mai kuɗi. An gab da auren sai ya hatsari. Da mota ta kulikulin kubura da shi, sai abin nan ɗinsa ya kare, gadon bayan sa ya kare. Yanzu sai dai a kwantar a tayar. Yarinya ta ce ita Allah ya gani ba ta aure mutumin da za a kwanta a tayar ba, kuma ni ma ban ga laifinta ba. To ya za ta da shi?
To kuma Taska, sai kana ganin cewa za ta aure ne a irin yanayi na ɗin nan na gurgunta?
Alhaji, ai ba magana gurguntar ba ne, tana da kyau yarinya.
Kyan ɗan maciji.
Allah zan ma yi ma za ta yi ba.
Wai wai wai. Taska.
Junaidiya kenan.
Jundiya ka ce?
Junaidiya, Alhaji.
Jundiya.
Ba Jundiya ba, Junaidiya.
Junaidiya. Sai ka ce karatu. Shiridiya?
Yarinya ce karama 'yan shekara 20, ga hankali ga nutsuwa. Yanzu halin da ake ciki, akwai wani saurayi yana nan yana ya liƙe mata, shi zai aure ta, amma yana can waje yana karatu.
Ka da shi zan yi. Gidan Badamasi zango na uku yana tattare da darussa da yawa da kuma nishaɗantarwa wanda yake daban ne da wanda muka yi na baya.